Mu san ta'addancin da Ɗan Fodiyo ya yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. Mu san ta'addancin da jikokin ƙasurgumin ɗan ta'adda Ɗan Fodiyo suke yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. ‘Yan uwa, dangi, Hausawa a hokum, a hokum, sallama irin ta ‘ya'yan Hausawa. Yau muna 23, a 24 ne, yau muna 24 ga watan 12 shekara ta 2024, kuma sunana Kalthum Alimbe Jitami. Al'ummar Hausawa a duk inda kuke a duniya, wannan audio ina so ku yaɗa shi gabar da yamma, kudu da arewa, domin akwai wata ƙarya da 'ya'yan Fulani suke so su yi min don su ɓata min suna. Sun ga sun buga, sun buga, sun buga da ni, duk abin da nake faɗa sai da hujja da dalili. To yanzu sun fito da sabuwar ƙarya ɓaro-ɓaro. Wace irin ƙarya ce? Ƙaryar cewar wai ni ɗin nan, wai ni Kaltum Alimbe Jitami da nake zaburar da 'ya'yan Hausawa su yi karatu, su yi aiki, su daina zaman banza. ‘Ya'yanmu ma da aka kashe iyayen suka zama mabarata a titi, mu yi ƙoƙari tuƙuru mu ebe ‘ya'yanmu mu sa su a makaranta. Ake so a yi min sharri don a ɓata mini suna. Saboda sun san da'awar da muke ta samu karɓuwa a gurin Hausawa, tun ma ba Hausawan Kano ba, ta samu karɓuwa sosai. Yanzu Hausawan Kano da'awar nan ta same su kuma sun fahimce ta, kuma fitowa ta live ya ganar da al'umma mai Fulani suka yi wa Hausawa, mai Fulani kuma suke shirin yi wa Hausawa. Fulani kowa ya gane ƙasa suke nema. To da'awar mu alhamdulillah ta samu karɓuwa, domin ba ma magana, kuma duk lokacin da ne magana ina kar ku yadda, kar ku yadda, ku zuba ido ko kuma ku yi bincike. To yanzu akwai Yakubu Ɗandoto, wanda da shi da Abdallah Abdallah da su Aliyu Ammani da su Tijjani Imam da su Khalid Kaduna da su Hasiya Aminu, ‘yar ta'adda wacce ta canja suna ta sa wa kanta wai ‘yar Hausa. To don haka ku tsaya tsewar daka, ku bibiye su, ku ji abin da suke faɗa, kuma ku ji ku ɗora abin da nake faɗa, ku yi alƙalanci. Jama'a, ina kiran ku fa, duk abin da faɗa kar ku yadda, amma ku je ku yi bincike. To yanzu zan ɗora muku wani Bafulatani, ku ji wannan sharri da i. Kun san duk live ɗin da suke yi, na saka mutane na aika bibiyar su don duk sharrin da suka yi sai na warware shi. Zan ɗora muku wani Bafulatani, ku ji abin da ike faɗa.
Sun shiga ciki in aka ce ba za a yi aiki na Alhamis Juma'a ba a arewacin Najeriya. Kuma kai ma da kake ga goyon bayan Alin Bello Jitami, ko waye kai, wallahi tallahi in aka ce babu aiki ranar Alhamis da Juma'a ka shiga ciki. To wannan tsari ne wanda ba zai iya haifar kowa mai ido ba. Kan wani ya ce wai an mata sharri ne, wanda yake so ya biya biya zan tura mishi da wannan bidiyo din tura masa. Saboda haka kowa ya gani ya san cewa wannan abin da ake faɗa ta faɗa, kuma kowa ya san daman halin da tana faɗa.
Gaskiya ne, muna godiya, za mu dawo gare ka ga 'yar Hausa.
To kun ji, wai ni na ce, ku duba ku ji, don Allah ‘yan uwana, da ma'anna ma ba ‘yan uwana ba, da miƙiyan da masoyan, kun taɓa ji na yi magana akan aiki? Akan aiki ma kun taɓa jin na yi magana? Ina magana akan ta'addancin da Fulani suke mana. Ina magana akan jininmu da Fulani suke zubarwa. Ina magana akan ƙauyukanmu da dubbannai Fulani suka tasa. Ina magana akan irin ta'addancin da Ɗan Fodiyo yi. Ina magana akan jininmu da Fulani suke zubarwa yau shekara 220, wanda kuma Buhari a shekara 9 da ta wuce ya ɗaure musu gindi suke zubar da jininmu. Dan Allah, kun taɓa ji na faɗa abin da mutumin nan ya faɗa? Dan ma kan na maimaita su yanki gurin su ce na faɗa. Kun ji abin da ya faɗa? Tsaya in maimaita muku ku ji abin da ya faɗa. Domin yanzu in na maimaita za su iya yankar magana su ce ni na faɗa, don haka ba zan maimaita maganar ba a bakina, amma zan ɗora muku ku ji.
Sun shiga ciki in aka ce ba za a yi aiki na Alhamis Juma'a ba a arewacin Najeriya. Kuma kai ma da kake ga goyon bayan Alin Bello Jitami, ko waye kai, wallahi tallahi in aka ce babu aiki ranar Alhamis da Juma'a ka shiga ciki. To wannan tsari ne wanda ba zai iya haifar kowa mai ido ba. Kan wani ya ce wai an mata sharri ne, wanda yake so ya biya biya zan tura mishi da wannan bidiyo din tura masa. Saboda haka kowa.
Ya gani ya san cewa wannan abin da ake faɗa ta faɗa, kuma kowa ya san daman halin da tana faɗa.
Gaskiya ne, muna godiya, za mu dawo gare ka. Ga 'yar Hausa nan kafin su ƙara sauka. 'Yar Hausa, ki buɗe mic ɗin ki magana. 'Yar Hausa, ki buɗe mic da Allah. Yawwa, 'yar Hausa, kin ji maudu'in da muke tattaunawa? An ce mun je yau da safe ɓangare wani ɓangare na da'awa Hausa zalla suna kira cewa za a haɗa kai tsakanin Yarbawa da Inyamurai da duk wata kabila, amma banda Fulani. Ko menene na ku ra'ayin ɓangaren Abdullah Abdullah, matsayin ki na mai magana da yawun ƙungiyar Abdullah Abdullah ta Hausawa tsantsa? 'Yar
To.
Hausa na kusa ko network ne? 'Yar Hausa, na ce ke magana da yawun ƙungiyar Hausa.
Ta. A network ne saukar mata, bata fito ta magana ba. Wannan Hasiya Aminu wacce ta canja wa kanta da suna 'yar Hausa, wannan su Abdallah Abdallah ne, su Tijjani Imam, su Dr. Ali Tilde, su Mansur Sokoto, yaran Rabi'u Musa Kwankwaso akan zaɓe. Domin muddin wannan gwagwarmayar tamu ta ci gaba, Rabi'u Musa Kwankwaso ba dai zama shugaban ƙasa ba. Wannan Bafulatanin da ice na ce wai abin da ya faɗa ba na so in maimaita, kun san sha'anin technology, idan na maimaita maganar za su yanko su ce ai ga nan ta faɗa, su iya juya maganar, don haka ba zan faɗe ta ba. Kun ji abin da ya faɗa. To ni yanzu abin da zan ce muku 'ya'yan Hausawa, ku fito aiki a ranakun nan na mako gaba ɗaya, kar ku yadda ku zauna a gida, kar wani yaudare ku. Ku fito aiki a ranakun nan na mako gaba ɗaya, kar ku zauna a gida in dai ba biki ko rashin lafiya ba. Ni ina ɗaura gindin Bahaushe kar i zauna a gida, ya fito i nemi halal ɗinsa duk ranakun nan, sai dai ranar da mutum ya ga ba zai fito ba. Amma ina so duk 'ya'yan Hausa in kuka ji wannan magana, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Ban taɓa zancen aiki ba, ni zancen ta'addancin da Fulani suke mana shi nake faɗa. Amma in buɗe baki wai in ce wani abu akan aiki, domin ni ban taɓa ma kawo shi ko a tunanina na yi zancen aiki ba. Amma ku sani 'ya'yan Hausawa, Fulani sun shiga ruɗu, sun shiga firgici, abinda suke so su ɓata mini suna. Saboda sun ga tafiyan nan ta mamaya, tafiyan nan ta gama gabar da yamma, kudu da arewa, ta zama kamar wutar jeji. Ta'addancin da Fulani suke so su rufe. Jama'a, Fulani ƙasa suke nema, sun halatta jinina, suna nema na su kashe ni, ba su same ni ba, to ta ƙaƙa wannan tafiyar ta suke ganin za su raunana ta, wannan kuma ƙarfi za ta fara. Yanzu muka fara aiki, yanzu na fara tabbatarwa cewar Fulani, Allah ya fara tona muku asiri 'yan social media. Ba za ku iya da ni ba, na san fito da ne da live ta ɗaga muku hankali, ta gigita ku. Waɗanda suka ɗaura gindi a mana ta'addanci, ƙungiyar Miyetti Allah ce. Ina da hujja, ina da dalili. Hausawa ku sani, kun ga hotonsa nan? Wannan mutumin da kuke ganin sa. Wannan mutumin da kuke ganin sa, ni ba zan ma faɗi sunansa ba, ga sunansa nan, ga hotonsa, shine mai wannan maganar. Ƙarya ike, ban faɗa ba. Ina kiran Hausawa, ku riƙe al'adarku. Ɗan mahauta kai fawarka, ɗan wanzamai kai wanzanci, ɗan duka kai dukanci, ɗan musunta kai sunci, ɗan migina kai gini, ɗan murna kai rini. Ku fito kasuwanci daga farkon ranar mako har ƙarshen ranar mako, kar ku zauna a gida, ku fito ku yi kasuwanci, ku nemi kwabo da ɗari. An hana mu noma, an hana mu komai, kuma ana so ma a zo a ce wai kar kasuwancin ma kar mi, ƙarya ne. Ban faɗa ba kuma ba zan faɗa ba. Ka Allah ne maka godiya. Gaskiya Fulani haka kuka firgita da ni. To kuma ina ƙalubalantar mai wannan hoto. In ka isa ka fito, ka fito ka ɗora bidiyo ɗin da na faɗi maganar da ka faɗa. Jama'a, ba zan maimaita ba, domin idan na maimaita maganar sai su yanki maganar su ce gashi inda na faɗa, ya ce na yi bidiyo, na faɗa abin da shi ice na faɗa. To i fito i ɗora bidiyon a shafinsa kowa i gani da hotona da muryata a ran da na faɗa. Kuma ni duk lokacin da na faɗi magana sai na faɗi ranar, kamar wannan ranar da nake magana ita ce rana ta 24 ga watan 12 shekara ta 2024, sunana kuma Kalthum Alimbe Jitami. Wannan maganar duk lokacin da ne audio ko bidiyo sai na faɗi ranar. To saboda haka abin da yasa suke so, kun san wani malami ma ai ya fito ya magana irin wannan, ya ce an tara su an ce musu, ku ji.
Na taɓa halartar wani taro da aka gayyace ni. Ban taɓa faɗa public ba, amma zan faɗa yanzu saboda waɗanda abin ya shafa su san zagon ƙasar da ke cikin wannan harkar.
Da kyau.
An taɓa gayyata ta taro. Abin da zai bada mamaki, taron na waɗanda ya kamata su taimaki harkar tsaro ne, amma suka gayyace mu matasan malamai waɗanda suke da murya in sun yi magana ana saurare. Muna da yawa aka tara a wata jiha a cikin ƙasar nan. Abin da ake so mu yi shi mu fito mu gaya wa duniya cewa Fulanin nan 'yan ta'adda na daji, abin da yasa suka ɗau makamin zalunta su ake, don haka kar a ga laifinsu sosai, zaluntar su aka riƙe shi yasa har suka ɗau mataki. Na ɗaya kenan, mu yi orienting al'umma akan wannan. Na biyu, mu yi ta kira wa gwamnati kar a yaƙe su, a kira wasu a yi sulhu da su, manyan su ma, manyan masu kashe mutanen a ba su mukamai. Na uku, a lokacin da muke taron, gwamnanmu na Katsina ya samar da wannan ma'aikatan na 'yan sa kai, ya yi training ɗinsu, an ba su makamai da motoci don su taimakawa harkar tsaro. Aka ce mu yi ta wa'azi, muna jan hankali cewa abin da gwamnan Katsina ya kuskure ne, don kar ma wasu gwamnoni su yi koyi da shi. Aka ce mana a lokacin an ji labari gwamnan Zamfara yana ƙoƙari zai yi. Da haka mu yi ta kiraye kiraye, shi ma na Katsina a ce abin da ya kuskure ne. To wannan taron ya ɗaga mu hankali.
Dole ne ai.
Idan har waɗanda su ne ya kamata su taimaki harkar tsaro, amma su ne suke da wannan fikirar wai a daina ganin laifin Fulani, zalunta su aka yi sa suka ɗau mataki, sannan ba yaƙansu za a yi ba, a kira wasu a ba su mukami.
Kun ji ko al'umma?
Ni ina cikin ɗaiɗaikun mutanen da aka ce za mu yi magana. Da dauri na ya zo na magana, na ce ni na gode wa Allah da Allah ya sa wannan taron na zama cikin waɗanda suka halarta. Domin ni ina da saƙonni, ina da tunanin nuka ya za a ce mutu harkar tsaro, amma daman ban san su wane ne waɗanda in na faɗi magana a kunnen su za ta yi amfani ba. Yau Allah ya sanya ga mu tare da waɗanda suna da hannu a wannan harkar a gwamnati. Zancen cewa a yafe wa 'yan ta'adda a ba su mukami, ni ba na tare da wannan ra'ayi, kuskure. Na ce dalili na kuwa, na farko, a dokar gwamnatin ƙasar nan, duk wanda aka kira shi za a bashi wani mukami, daga hanyoyin tantance shi za a ɗau bayanan shi a kai wa jami'an tsaro, 'yan sanda, DSS, a bincike shi a bayan fage, ba yadda wani record na ta'addanci na miyagun laifuka a ƙasa. Na san wannan. To yaya mutumin da shi dama ba a san shi ba ma sai ta dalilin kashe mutane, yau kuma shi ne za a dawa ce za a ba mukami?
Da kyau.
Ya taho ana masa jiniya, ƴaƴan waɗanda ya kashe ma iyaye suna kallon shi.
Kwarai da gaske.
Me zai faru in an yi haka? Na ce abin da zai faru shine nan gaba yaran da ke ƙasa shi su ma sai su dage da kashe mutane, saboda sun fahimci yanzu akwai wasu qualifications da ake buƙata a baka mukami, da gaske shine ka kware wajen kashe mutane. Da haka duk mai sai a bashi irin wannan mukami, shi ma sai ɗau makami.
Kwarai da gaske.
Na ce ni ba na goyon bayan wannan. Na ce abu na biyu, abin da gwamnanmu na Katsina ya yi, zai ɗau ma'aikata 'yan jiha, 'yan yankin da ake ta'asan nan, ya ba su makamai da motoci da albashi, ya ce ku je ku kare jama'anku, abu ne da ya kamata.
Gaskiya.
Dalili kuwa, idan har za a ɗauko wani ɗan sanda ko soja daga Enugu ko Imo, na yi misali da garinmu, na ce a kawo shi Daura, a ce ana kashe mutanen Daura, ka ba da gudunmuwa wajen ba su tsaro. Na ce duk ƙoƙarin da zai bai kai a ɗauki ɗan Dauran da su ake kashe wa iyaye da 'ya'ya ba, a ce ga makami ka kare kanka, wanda daman Ɗan garin shi yana neman wata a kowace hanya zai kare kanshi.
Ai ba a so.
To zan taimaka maka kare kanka.
Ai ba a so su kare kansu.
Dan haka wannan abin da gwamnan Katsina yi, ni ina goyon bayan abin da gwamnan Katsina yi, kuma ina fatan sauran gwamnoni, wallahi abin da zai bada mamaki. Ban ƙara shi maganan ba, kawai wasu suka riƙa cewa in bari, in bari kawai.
To kun ji. To wannan wanda i faɗi wannan magana, ‘'yan uwana Hausa, ban ce kowa i zauna a gida ba, ƙarya ne. Ce suka ce wai kamar yanda Ibo suke a ƙasashensu, sun ce ni ma na yi. Ni ina zaburar da 'ya'yan Hausawa, maza da mata, yara da manya, a nemi ilimi, a yi sana'a, banda zaman banza. ‘Ya'yanmu, banda zaman banza, ilimi, sana'a, ilimi, sana'a, noma, kasuwanci, a dage tukuru, kar mutum i zauna a gida. Duk wanda ice na ce ai wani abban da wannan, to ƙarya ne, ya fito da bidiyo ɗin, tunda kun ji ya ce yana da bidiyo. ‘Yan uwan mu Hausa, abin da za ku ji a bakin Fulani fa kar ku yi mamaki. Kun ji fa Fulanin.
Yanzu na tsani Bahaushe, na tsani Bahaushe. Duk abun da ake musu, Allah ya ƙara, Allah ya ƙara.
To duk abin da kuka ji a bakin Bafulatani ba mamaki. Ta'addancin nan da ake mana ƙabilanci ne fa. Ku tsaya ku ji.
Sun zo sun yi zina da matanmu, sun kashe yara, sun kashe manya. Mu nan Sakkwato, Bello Turji wuta ya kunna ma mota, mutane na ɗwaɗewa ana ji. Wai wannan aka ce wai a naɗa kwamiti a zo a zauna da shi, a yi sulhu da shi, a bashi kuɗi.
To wannan magana ce in an faɗa, in na fito na faɗa, ake so a ɓata min suna. Ɗan Fulani, ga hotonka nan, ga sunanka nan, ga maganar ka nan na ɗora, ina ƙalubalantar ka, in kai ɗan halal ne, ka fito ka faɗi ranar, ka fito ka kawo bidiyon, tunda ka ce kana da bidiyo. Ai ɗora za ka yi a shafinka. Ɗora za ka yi a shafinka. Ko kwamfuta ba ka iya koyan magana ta ba. Ba za ka iya ba, domin ban taɓa fitowa ba tun da nake ma ni a rayuwata, ban taɓa kallon wani kasuwanci ba, a'a. Ni ina kallon ranmu da ake zubarwa. Kasuwanci kuma mun yi ne. Sallah ma a masallaci kuna zuwa ku ebi matan Hausa ku kai masallaci ku yi musu, zuwa ku ebi matan Hausa ku kai masallaci ku yi musu faɗi. Ba haka kuke ba? Haka kuke yi. Haka kuke yi.
Ba za ta yadda a ci gaba da ba 'yan ta'adda kuɗi ba, don wasu gwamnoni na amfani da maganar sulhu suna ba 'yan ta'adda kuɗi. To matsalar da mun ka samu, akwai manya da sun ka samu mukamai ga gwamnatin tarayya wanda wallahi ko kaso ko ka kaso akwai kabilanci cikin waɗanda aka yi da ta'addanci Najeriya.
Hausawa ku riƙe, ƙabilanci ne. Fulani sun tsorata da ni, sun firgita da ni, sun san da'awar da muke yi ta yaɗu gabar da yamma, kudu da arewa. Hausawa, ku san duk abin da ake ƙabilanci ne. So ake a ruguza ku, a share ku a doron ƙasa.
Wasu sun yi tsaye ba za a yaƙi 'yan uwansu ba. To ku faɗa musu su bar kashe 'yan uwanmu.
To kun ga dalilin da isa suke yaƙa ta kenan. Akan suna kashe min ƴan uwa, a yanka su, a kore su da ƙauyukansu, in ne magana a zo a yi min sharri dan a ɓata min suna. Suna na kamar diamond ike, ba zai ɓaci ba.
Na ji kwanan baya ƙungiyar Miyetti Allah ta ce a yi zama da ita, ta ba da wata kaza ta'addanci zai zan tarihi Najeriya. Don Allah kuna da sai ga harkar 'yan ta'adda kun ka bari suna kashe mu, ba ku yi musu magana sai an yi zama da ku.
Ta ‘'Ya'yan Hausawa, dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Duk wanda zai ji wa wannan magana kusan Miyetti Allah ce a ƙarƙashin Sunusi Lamido Sunusi, Rabi'u Musa Kwankwaso, Atiku Abubakar, ‘'Yan Rufa'i, shi kansa ɗan ta'adda Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto. Wannan ta'addancin abin da ɗan Fodiyo iwa iyayenmu da kakanninmu ne, shine ake maimaita shi. Don haka ‘'ya'yan Hausawa, ku nutsu, ku halkanta, ku tashi daga barci. Kar ku zaɓi ba Fulatani, ku daina auren matan Fulani, ku daina zaɓen ɗan siyasa ba Fulatani, ku daina yadda da malaman Fulani. Kun ji dai abin da malami i faɗa, ake so i fito i ƙarya i rufe ta'addancin Fulani, har ma a ɗauki muƙami a basu. Wa'annan sarakunan da malaman su suka ɗaura gindin wannan kisan ƙare dangi da ake mana, so ake a ruguza mu, a share mu, a goge tarihin mu.